To kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, wannan wasu ɗaruruwan matasa ne a daidai lokacin da suka fito zanga-zanga domin tirsasawa sojojin nan na rundunar Barkhane mallakin ƙasar Faransa ficewa daga cikin ƙasarsu ta Mali. Kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, wannan dai wasu ɗaruruwan matasa ne 'yan asalin ƙasar Mali a daidai lokacin da suka fito zanga-zanga domin tirsasawa sojojin rundunar Barkhane mallakin ƙasar Faransa ficewa daga cikin ƙasarsu, tun bayan da sojojin da suke mulki a cikin wannan ƙasa ta Mali suka ba su izini da su fice musu daga cikin ƙasa. To duk wanda yake bibiyar mu ko kuma yake bibiyar al'amuran da suke faruwa ya san cewa a tuni dai sojojin da ke mulki a ƙasar Mali suka ba wa ita wannan runduna ta Barkhane, wanda yake mallakin ƙasar Faransa ce, ficewa daga cikin ƙasarsu ta Mali, wanda yake kuma ko shakka babu za a iya cewa wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka dagula alaƙa tsakanin ƙasar Mali da kuma ƙasar Faransa, wanda za a iya cewa a yanzu dai ƙasar Faransa ba ta da wata ƙasa da take mata shiga hanci da kudindine kamar ƙasar Mali a wannan yanki namu na nahiyar Afirka, musamman Afirka ta Yamma. To tuni dai a za a iya cewa su wannan gugun matasa da kuke gani a saman wannan bidiyo suka fito domin dai sun ganin sun tirsasa wa su wannan sojoji sun fice musu daga cikin ƙasarsu, wanda a cewar su ba su da buƙatar zaman su a cikin ƙasarsu domin ba sa amfana musu da komai a cikin ƙasarsu face sace musu dukiyar ƙasarsu tare da dawo musu da wasu abubuwa wanda suke na ci baya a cikin ƙasarsu. To a yanzu haka dai ko shakka babu alaƙa tana ci gaba da tsami, ko a ce tana ci gaba da lalacewa tsakanin ƙasar Faransa da ƙasar Mali, tun bayan da dai su ƙasar Mali suka ɗauki mataki na ƙulla alaƙa tsakaninsu da ƙasar Rasha, wanda yake kuma kowa ya sani ƙasar Rasha ƙasa ce wacce ba sa ga maciji tsakaninsu da ƙasar Faransa, wanda su sojojin da suke mulki a ƙasar Mali bayan da suka raba alaƙa da ƙasar Faransa suka ɗauki aniya ta ƙulla alaƙa tsakaninsu da ƙasar Rasha, wanda a wannan makon da ya gabata ma a su kansu ƙasar Mali ɗin sun siyo wasu jiragen yaƙi daga wannan ƙasa ta a Rasha, kuma akwai tallafin manya-manyan motoci da ita ƙasar Rashan ta ba wa su ƙasar Mali ɗin domin dai su yaƙi 'yan ta'adda. To ko shakka babu al'ummar ƙasar Mali suna ci gaba da jajircewa wajen ganin sun kori sojojin ƙasar Faransa daga cikin ƙasarsu, ba ma sojojin ƙasar Faransa ba, har da sauran sojoji da suke zaune a cikin wannan ƙasa tasu, wanda yake su kuma mallakin tarayyar Turai ne, wanda suka buƙaci duka dai su tattara su fice su bar musu ƙasarsu domin su gyara ƙasarsu da kansu, wanda a cewar su babu wani mutum da zai zo daga wata ƙasa ko daga wani yanki ya gyara musu ƙasarsu ko ya kare al'ummarsu, face su da kansu za su tashi su gina ƙasarsu, su kare ƙasarsu, su kare kuma al'ummarsu.